Wato ina ganin kamar ni ne mutum na farko a duniya da ya fara riƙe biskit wajen amfani da shi a matsayin mariƙan ƙarji jaririyar bututun magana da ake jona ta da wayar tarho. Barka da zuwa. Gaskiya yau na zo ne domin akwai abin da ke mun zafi a zuci. Wato abin taƙaici ne ka ga matashi mai hazaƙa ya buɗe shago domin rayuwa ta bunƙasa, al'umma su amfana. Sai ka ga cikin shekara guda an rufe shago. Kuma wasu idan suka ƙetara shekara 2, to nan ma fama ake yi. To zan gaya mana me ya kamata. Don kuwa mutum biyu ne, kada ma ka ce za ka ɓata lokaci wai kana ba su shawara. Mutum na farko wato wanda ya marisa, ma'ana wanda ya bugu. Sannan mutum na biyu shine wanda ya faɗa rijiyar so. Wa'annan mutum biyu ɗin ba sa jin shawara. To abin da ya sa ma ni nake ba da shawaran, ina yin nawa taken ne saboda kar ka ce nan gaba ba a gaya maka ba. Abin da ya sa za a buɗe shago ka ga wato ƙasa da shekara ɗaya ya rushe, to akwai abin da baka sani ba ne? Dan aka ce rashin sani ya fi dare duhu, ko kuwa an baka shawara ka ƙi ka ji. To amma akwai hira da za mu yi zai kai wato kashi 7 zuwa 10. Amma wannan kawai ina yin introduction ne domin wannan hiran da za mu yi na 'yan mintuna kaɗan zai iya kare ka, ke ko ku daga nadaman tsawon lokaci ko shekaru. Wato asaran lokaci, asaran kuɗi, sannan ma wani idan ya rasa kuɗin shi yana taɓa lafiyansa. To shi yasa nake so in bayyana mana wayansu matakai. Kuma shi yasa na fito ɓolo-ɓolo cikin sauƙi a harshen Hausa. Idan har kana ji na cikin wannan tsawon mintuna 2 ɗin, to na san za ka fahimci abin da nake faɗa. Ba wai a'a ba za mu iya bayanin Turanci ba, amma akwai dalilin da ya sa nake yin wannan abin cikin harshen Hausa. Saboda haka bari mu fara. Wato ƙididdigu sun nuna cewar wato kashi 20 na kasuwancin da aka fara suna rushewa na cikin shekara guda. Sannan kuma kashi 50 na rushewa ne daga shekara 1 zuwa shekara 5, cikin tsakanin shekara 1 zuwa shekara 5. Sannan kuma a Najeriya ƙididdigu ya nuna cewan kashi 80 na kasuwancin da aka fara su suke rushewa a cikin shekara 1 zuwa shekara 5, wanda hukumar National Bureau of Statistics suka bayyana. To, na share shekaru aƙalla shekaru 15 ina biyan kuɗin hayan shago ko kuma in ce shaguna. To kaga hakan na ƙetare wannan ƙididdigu na shekara 5. Na san abubuwan da na gani, na biya kuɗaɗe domin in samu ƙarin ilimi. To shi yasa na dunƙule wannan hiran domin in bayyana wa mutanena. Don kuwa gaskiyan gaskiya ya kamata mu samu masaniya. To bari in fara. Me yasa ka fara ko kake so ka fara business ko kasuwanci? Mutane da dama suna fara kasuwanci ne saboda a'a ban da abin yi ko kuma waye da dai sauransu. Wanda hakan yana da kyau. Amma hakan bai zai sa wato kasuwancin da za ka fara ya jima ba. Ka san dalili? Bari in bayyana mana. Sau da dama nakan tambayi jama'a ko abokai ko wanda suke so su fara kasuwanci. Nakan tambaye su, kana son matsala? Kana son ƙalubale? Da dama a cikin sai su ce a'a. To ni kuma ba abin da nake ƙauna a rayuwar nan kamar matsala da kuma ƙalubale. To bari in maka bayani nan, na san yanzu kamar na fara rikita ƙwaƙwalwanka ko kuma ƙwaƙwalwanki. To bari in yi bayani. Wato idan a yau ɗin nan kana sauraro na a wani anguwa da ba taka ba, ko kuma kana shirin za ka fita, ko kuma jiya ka baro wani wuri ka iso gida, shin ka taka da ƙafa, ka tako da ƙafa zuwa gida? Ko kuma inda kake yanzu in dai har ya wuce tsawon kilomita 5, shin ka tako ko ka hau babur? Idan ka hau babur ko tasi a daidaita sahu, shin me yasa baka taka ba?
Dalilin da ya sa baka taka ba shine wato matsala ne ko kuma ci ƙalubale ne takawan, dan akwai zafin rana, akwai gajiya, ba za ka isa kan kari ba. Shi ya sa ka shiga tasi ko ka hau acaɓa. To idan babu wannan matsalan, ta ya za a yi ɗan tasi ya shiga cikin aljihunka? Duk wanda zai iya warware matsaloli to zai iya shiga aljihun mutane. Ma'ana kowace rana Allah idan mutane suka falka daga kan gadajensu, sukan fita cikin gari domin suna neman wane ne zai warware masu matsalolinsu, ba wani abu ba. Saboda haka idan har za ka iya duban matsaloli da ke kewaye da mutane suke niyyan biya, har in ne za ka warware wannan matsalan, to sai ka je ka za ka samu wato lada ta hanyar kuɗi. Ma'ana za a biya wannan warware matsalan da kai tana zuwa ne ta hanyar wato a biya ka hakkinka. To kaga shi ne maƙasudin wannan abun. Saboda haka wannan shi ne kawai kusan hiran farko. Darussa tara da za su taho, to za mu yi shi ne za mu sake su ne a shafinmu ta YouTube, wato Malamin Gida. Saboda haka za ka iya zuwa, na zan sanya link ɗin ko a sama ko a ƙas, sai ka danna za ta kai ka har wajen, sai ka yi subscribing don a lokacin da za mu sanya wannan darussan to za ka sani. To wani abun da zai jijjiga maka ƙwaƙwalwa shine ƙididdigun da UNICEF suka sake shekarun baya ya nuna cewar adadin yaran da ba sa makaranta a Najeriya sun kai kimanin miliyan 18.2 ko uku in ban manta ba. To miliyan 18.2 nan wato kusan adadin mutanen ƙasar Senegal kenan. Za ka iya zuwa ka je ka duba nawa ne mutanen da suke Senegal, sannan nawa ne yaranmu kawai da ba sa makaranta. To wannan karan kanta babban hatsari ne wa ƙasarmu Najeriya. To abin da kuma zai karkata ƙwaƙwalwanka shine a cikin wato miliyan 18 ɗin nan, miliyan 15 daga arewacin Najeriya ne. To kaga wato muna zanne ne akan time bomb. Shi yasa nake so in bayyana mana wasu abubuwan da ko zai sa idan mutane suka kama kasuwanci, suka san asirin riƙe kasuwanci, rayuwa za ta bunƙasa. Idan ko ka tsaya aikin gwamnati, dole sai aikin gwamnati, aikin fa ba wai tana nan kamar yadda za ka same ta a ƙasa ba ne. Amma zan baka guidelines, wato ban da miliyoyin naira da zan ba matasan Najeriya, amma ina da bayanai, ilimi da kuma wasu abubuwan da zai iya warware rashin sani da muka tsaya muna fama da shi na tsawon shekaru. Saboda haka so nake mu san da cewa mu ne fa matsalan kanmu, mu ne matsalan kanmu. Inda za ka san ma matsalan kanmu shine ka ga wannan hiran, idan dai har ka amfana da ita, to so nake ka sharing don wa'anda su ba su samu wannan ko su ba friends ina ba ne a Facebook ko kuma a kafofin sada zumuncin da ka hango wannan, to ya kamata ka raba. Inda za ka san cewar mu ne matsalan kanmu, ka dubi mutane nawa suka kalli wannan bidiyon yanzu haka. Ka je ka duba mutane nawa ne, sannan kuma mutane nawa suka sharing. To haka ne rayuwar, shi yasa muke fama. Dan wanda ka ƙi ka koyar da shi yanda zai asara, irin su in suka hayayyafa suka zama da yawa, to wallahi wayoyinka ba za ka iya fita a gidanka ba. To gara ma mu koya ma mutane su samu aikin yi, su zama masu dogaro ga kai, a gina al'umma kamar yadda ƙasashen da suka ci gaba suke yi. Wasu ƙasashen za ga yara ƙanƙanana sun suke haɗa mana wasu na'urorin da muke amfani da su. Saboda haka godiya nake domin zarafin da ka bani, kika bani, ko kuma ce kuka bani domin mu yi wannan ɗan hiran. Sai mun haɗu a shafinmu na YouTube, ma'ana Malamin Gida. Na gode, ni ne Malam Hezako. Sai mun haɗu a aji.